Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Hukumar haƙƙin farar hula ta Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 14 a wannan Larabar, duk da fatan samun ƙarin kayan agaji da ake da shi. Yankin dai ya kwashe kusan watanni 22 ana gwabza yaƙi, kuma a halin yanzu, a cewar wani rahoto na da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar, mutane miliyan 2 ne ke fuskantar matsalar yunwa. Kakakin hukumar kare farar hula ta Gaza, Mahmud Basal, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa mutane shida ne suka mutu sakamakon gobarar da Isra'ila ta tayar a kusa da wata cibiyar rarraba kayan abinci a yankin arewa maso yammacin garin Rafa da ke kudancin Gaza. Wasu ƙarin mutane biyu sun mutu, wasu dama suka jikkata sakamakon wata gobara ta daban da Isra'ila ta haddasa a lokacin da suke jiran agaji kusa da mahaɗar Nazrem da ke kudancin birnin na Gaza, da kuma wasu mutum biyu a wani hari na daban ta sama da aka kai a kusa da cocin Holy Family da ke cikin wannan gari. Ya kara da cewa an kashe wasu mutane huɗu a lokacin da suke jiran agaji a kusa da gadar Wadi da ke tsakiyar Gazar. Rundunar sojojin Isra'ila ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa za ta binciki waɗannan rahotanni. Mutane 10 ne aka tabbatar da mutuwarsu bayan da wata motar safa ta ɓace a ranar Lahadi a lardin Shanxi da ke arewacin ƙasar China, yayin da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya mamaye yankin a cikin makon nan, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar ta bayyana a yau Laraba. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ambaliya a yankunan arewacin ƙasar China ya kashe akalla mutane 48 tare da tilasta kwashe dubban mutane daga matsugunansu cikin wannan mako. An rufe hanyoyi da dama. Ƙauyuka sun yi asarar wutar lantarki da kuma gine-gine saboda ruwan saman. Kamfanin dillancin labarai na Xinhua ya bayyana cewa mutane 10 da aka samu gawarwakinsu suna cikin wata motar safa ne da safiyar Lahadi lokacin da ta ɓace a birnin Datong. Ana ci gaba dai da ƙoƙarin neman sauran mutane huɗu da har yanzu ba a san inda suke ba. Wani hari da aka da wata ƙungiya da ke ɗauke da makamai ta kai a wani sansanin soji da ke arewacin Burkina Faso ya yi sanadin mutuwar sojoji kusan 50, kamar yadda wani shugaban al'umma da wani mazaunin garin suka bayyana. Ana zargin ƙungiyar Jama'at Nasril Islam wal Muslimin da kai harin a ranar Litinin da ta gabata a sansanin Dago da ke lardin Bolsa a yankin arewacin ƙasar ta Afirka ta Yamma. Majiyoyin biyu waɗanda suka yi magana da kamfanin dillancin labarai na Associated Press bisa sharaɗin ba za a bayyana sunansu ba saboda suna fargabar soji, sun ce 'yan bindigan kusan 100 ne suka kai harin, kuma sun ƙone tare da ɗibar ganima a sansanin bayan kashe-kashen da suka yi. Har yanzu gwamnatin sojin ƙasar Burkina Faso bata fito fili ta tabbatar da wannan harin ba. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an tsaron gabar tekun Libya sun fara atisaye a tsibirin Crete na ƙasar Girka a wani shiri na ƙarfafa haɗin gwiwa da taimakawa ƙasashen biyu wajen daƙile matsalar bakin haure, kamar yadda majiyar Girka ta bayyana. Dangantaka tsakanin Girka da Libya ta yi tsami ne sakamakon yarjejeniyar kan iyakar teku da aka sanya wa hannu a shekarar 2019 tsakanin gwamnatin Libya mai hedkwata a birnin Tripoli da kuma Turkiyya, abokiyar gaba da Girkan ɗin na tsawon lokaci. Wata yarjejeniya da Girka ta kaddamar a wannan shekarar domin samar da albarkatun ruwa daga gabar Crete din ya farfado da wannan rikici, yayin da karuwar bakin haure daga arewacin Afirka zuwa Turai ya sa Athens ta tura jiragen ruwa zuwa Libya tare da zartar da dokar hana bakin haure da ke shigowa daga Libya ta teku neman mafaka. Sudan ta Kudu ta shaidawa gwamnatin shugaba Donald Trump cewa tana son yin la'akari da karɓar ƙarin bakin haure da aka kora daga Amurka, in ji jaridar Amurka ta Politico a wannan Larabar. Rahoton ya ƙara da cewar ƙasar ta Afirka ta kuma buƙaci Washington da ta ɗage takunkumi da ta ƙaƙabawa ɗaya daga cikin manyan jami'anta, a cewar wasu da ke da masaniya kan wannan lamari da kuma jami'an diplomasiyya. Sai dai kamfanin dillancin labaran na Reuters ya kasa tabbatar da wannan rahoto akan shirin karɓar ƙarin bakin hauren na Amurka zuwa Sudan ta Kudu. To masu sauraron mu, zagayen farko na labaran duniya kenan. Musa, gare ka.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya ta naɗa sabon sarkin Katsinan, wato Gusau kenan, Abdulkadir Bello, wanda zai mai gurbin mahaifinsa wanda ya rasu, wato Sarki Ibrahim Bello. Amma kafin nan bar mu fara daga babban birnin ƙasar. Jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya na fuskantar ƙalubalen rikicin cikin gida sakamakon mayar da wasu 'ya'yan jam'iyyar 'yan mowa da 'yan bora. Tun da fara dai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta ADC ne suka fara korafin yadda wasu ke hana su wato rawar gaban hantsi. Ubale Musa na ɗauke da rahoto daga Abuja.
Wata wasikar wani jigon jam'iyyar, Salihu Lukman, da ya ce ke neman ya matsayi hazo cikin jam'iyyar, inda ra'ayi yake da nuna alamun rabuwa bisa salo na shugabancin ADC. Lukman ɗin da ya gargaɗin yunkuri na kalilan na ƙwace ragamar jam'iyyar ADC da nufin cika burin mulki a shekara ta 2027. Duk da cewa dai har zuwa yanzu tana mataki na riko cikin batu na shugabanci a matakai daban-daban. Kuma Lukman ɗin da yana ta ƙara nuna damuwa bisa salon mulkin ADC. Dr. Umar Ardo da jigo ne a cikin jam'iyyar da kuma ce tun daga farkon fari ADC ta kafu ne bisa tsarin da ke nuna alamun karkata zuwa ga kalilan.
Akwai meeting da aka yi da 'yan adawa da kuma 'yan ADC nan wanda al'umma suka sani? Ba wanda ya sani. Kowa kawai ji yake, sannan ya ce a zo a shiga, a zo a shiga. Ai akwai wa'inda suka zauna da jam'iyyar ADC, wa'inne ne ba a san su ba, me ya faru ba a sani ba, me yarjejeniyar da aka yi ba a sani ba. Don haka dama daga farko ɓatacciya ce. Barakan dama tana nan saboda wa'inda ba su da jituwa da juna ne suka haɗe wuri ɗaya.
Ƙoƙarin sanin halin kowa a cikin rani ko kuma neman ceton demokuraɗiyyar tarayyar Najeriya. Gwagwarmaya ta mallakin jam'iyyar ne dai dama ta kai ga mafi yawan 'yan ADC sauyin shekara daga jam'iyyarsu na asali. Gwagwarmaya kuma da ke ƙara fitowa fili yanzu. Shi kansa shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata David Mark, ya ɗauki lokaci yana lallashi a ƙoƙarin haɗa kai a tsakanin na magoya bayan da ke nuna alamu na damuwa. Solomon Dalung da ya jigon jam'iyyar ne a Plateau da kuma yake faɗin ADC ba ta shirin faɗawa aljihu na wani.
Irin waɗanda suke cikin wannan hadakan, aljihun wa zai iya doke su, ko kuwa waye ne mai aljihu wanda zai sa wani? Don haka ina ganin magana sa aljihun neman ragama ne masallaci, wannan kuma ba za ta yiwu ba, domin mu ne ana nufin za a samu aljihun ko su wa za a sa aljihun. Don haka na gani wannan zancen ma ba ta da tushe ma ba ta da tasiri.
Tun daga farkon fari dai dama a riƙa mamakin haɗuwar da ke kama da taro na wuta da shiba a cikin inuwar jam'iyyar ADC. A baya dai an ɗauki shekara da shekaru ana kallon kallo a ɓangaren jigajigan jam'iyyar kafin barazanar Bola Ahmed Tinubu cikin fagen na siyasa ta tilasta haɗakar da ke kama da zama na kishiyoyin dauri. Ibrahim Muhammad Gama da yana sharhi cikin batun na siyasa, kuma ya ce an daɗe ana ta hasashen rikicin da ke zama zakaran gwajin dafi na ɗorewar ADC.
Dama can ba a tare suke ba, a rabe suke. Kowa ya nuna kamar ya manta da abin da ke tsakanin shi da ɗan uwansa a da. Suka fuskanci Bola Ahmed Tinubu a matsayin maƙiyin da za su manta da dukkan wani maƙiyi su zo su fuskance shi. Guguwar farkon nan ita ne za ta haifar da waɗansu guguwoyin da za su biyo baya. Ita jam'iyyar da suke so su kwaci mulki a wajenta, hankali ya san cewa ba za ta zauna ta ce kawai za ta manta da su ba.
'Yan kwanaki da kila watannin da ke tafa dai na iya tasiri ga ƙoƙarin ƙarin ƙarfin jam'iyyar da ma nasara ta ƙoƙarin neman mulki na ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Al'ummar jihar Zamfara na ci gaba da martani kan nada sabon sarkin Katsinan Gusau da gwamnatin jihar ta yi bayan rasuwar mahaifinsa, wato Sarki Dr. Ibrahim Bello. Gwamnatin jihar dai ta nada babban dan marigayin Abdulkadir Bello, wanda zai zama wato wanda ya zama kenan sarki na 16 a masarautar ta Katsinan Gusau. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da rahoto.
Tun bayan rasuwar sarkin dai, gwamnatin jihar ta Zamfara ta ci gaba da bibiyar al'adar masarautar wajen naɗa wanda zai gaji mamacin domin ci gaba da gudanar da lamuran masarautar, wanda kuma hakan ya ba da damar naɗa ɗan marigayin. To ko waɗanne ƙa'idoji da ma'auni gwamnatin jihar ta yi amfani da su wajen naɗa sabon sarkin, ganin akwai waɗanda suka nemi sarautar? Suleiman Bala Idris shine mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara.
To, shi sabon sarki da aka naɗa shine babban ɗa ga marigayi sarki da ya rasu, kuma duk wata ƙa'ida da ya kamata a bi an bi ta wajen yin wannan naɗi, domin kuwa an fitar da sunaye ne cikin waɗanda suka cancanta, sannan kuma a cikinsu aka bi wanda ya fi dacewa, shine shi mai martaba Sarki Abdulkadir na biyu ɗin. Ina gama wannan shine dalilin da ya sa Za ka ga ko'ina cikin Gusau, cikin Zamfara, murna ake yi saboda sun san lallai an aje ƙwarya gurbinta.
Sarakunan gargajiya dai a ƙasar Hausa na da gagarumar rawar takawa wajen ci gaban al'ummar su ɓangarori daban-daban. To kowace irin rawa ake sa ran sabon sarkin zai taka wajen kawo wa al'ummar shi sauyi? Alhaji Sa'idu Mai Shanu Gusau shine Tambarin masarautar ta Gusau.
Na farko dai mutum ne wanda ya cika haɗa kan al'umma, kuma ya daɗe yana sasanci na ƙungiyoyi da gidajen sarautu. To balantana yanzu Allah ya kawo shi ga wanga mulki, kaga zai ci gaba da haɗa kan sarakuna. Kuma mutum ne wanda kowace irin hulɗa ka gayyace shi, aure ne, jana'iza ne, yana ƙoƙarin ya hallara. Don haka harkar tsaro ka san ta kowa da kowa ce. In Allah ya sa muna sa ran zai taka muhimmiyar rawa ƙwarai, musamman dama akwai ƙungiyar nan ta ci gaban masarautar Gusau wanda yana cikin ƙungiyar. To balantana yanzu kaga ya zama uba ga kowa.
Al'umman wannan masarauta ta Gusau, musamman ma matasa, na ci gaba da bayyana fatansu ga sabon sarkin.
Sunana Sanusi Lalan Gusau. A matsayin shi na matashi, muna fatan ya yi ƙoƙari matsalolin da suka shafi matasa, musamman sha'anin shaye-shaye da kuma matsalan tsaro da muke fuskanta, zai hiddo da wasu tsare-tsare a masarauta domin taimaka ma matasa domin ganin sun samu sauyi na tunani mai kyau.
Muna masa fata alheri, ya kuma ci gaba daga inda mahaifin shi ya tsaya na son mutane, nuna dattako, jawo cewa kowa nashi ne, ya kuma ƙara ƙarfafa ma mata a tafiyar shi.
An haifi sabon sarkin ne Abdulkadir Ibrahim Bello a ranar 11 ga watan Disamba 1977, kuma ya yi karatu.